Assalamu alaikum masu dakon, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Huguma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. To yau za mu tashi daga inda muka tsaya. Kansa ya ɗaga ya jefe ta da wani irin kallo, murya a dake ya ce, "Ke, zo nan." Da baya ta dawo ta zauna jikin Hajja kamar za ta shige cikinta. Ya cire kai da lumsassun idanunsa da ke cike da kwarjini ya ce yana duban Hajiya, "Ya aka yi ta fita da wannan shigar? Waye kuma a waje da ta tsaya da shi?" Duban Zara Hajja ta yi sannan ta dube shi. Me ya samu shigar tata? Sannan idan saurayi ya yi sallama da budurwa, dama bin su ake a tsaya tare da su ko kuwa? Sai da ya lumshe idanuwansa ya buɗe su sannan ya ce, "Amma Hajiya, kin fi kowa sanin tsari na a kansu tun sauran na gidan nan ko game da saka ƙananun mayafai ko? Sannan haka sama taka ba a san mutum ba ya zo ya kira ta ta kaɗa waɗannan zoƙala-zoƙalan ƙafafun nata ta fita." Wayyo, ji Zara ta yi kamar ya kwaɗa mata mari. Tun da take ba wanda ya taɓa aibanta surarta sai shi. Ta sha ji a bakin maza daban-daban yadda suke koɗa halittarta, duk da ita ba burge ta hakan yake ba, ba kuma damuwa ta yi da su ba. Shi ne yau shi don wulaƙanci zai jefe ta da wannan kalmar? Hajja kam baki ta kama sannan ta saki tana riƙo hannun Zaharan. "Kar ka sake gaya wa jikata haka. A ciki ni ban ga abin laifi ba, in dai ba daga bariki aka bata kama rai ba za ka zo ka juye shi, aka ɓata maka rai ba za ka zo ka juye shi a nan. A to." Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke. "Ke, tashi ki ba mu waje," ya faɗa cikin sigar ba da umarni. Sai ta miƙe da hanzari ta murguɗa baki bayan ta juya musu baya, cikin ranta tana mita. Sai da ya ga shigewarta sannan ya dubi Hajja. "Hajja, yarinyar nan haka kawai kuka kai ta university? Ke ba ki ganin sauyin ɗabi'u tattare da ita?" Hannu ta ɗaga masa. "Haidar, Haidar, me yasa haka ne? Ni babu wani abu da Zara ta sauya da shi. Kada na sake jin wani abu makamancin haka daga bakinka." Wayarsa ya mayar aljihun yunifom ɗin sojojin da ke jikinsa sannan ya miƙe a natse. "Ina kuma za ka muna magana?" Cikin I don't care manner ya ce, "Akwai kaya da nake so a fito da su kafin na shiga ciki, don ba zan samu fitowa da wuri ba. Idan na fito ma tattauna." Daga haka ya soma takawa da wata irin tafiya mai cike da ƙasaita da nuna ƙarfi da ginuwar gangar jiki ya bar falon. Sai a sannan Zara da ke laɓe ta fito da hanzari, muryarta na rawa kamar za ta saki kuka, ta ce, "Kin ji ko Hajiya, kin ji sharrin da yake son yi min. Ba a ce komai a kan shi ba saboda zaman bariki ba sai ni dan ina makaranta. Kin ga, ɗaga ni, na gaji da wannan iskancin naku ke da Zaki. Yara kamar mayu, kamar masu ganin hanjin juna. To wallahi idan ba ku yi wasa ba aure zan saka iyayenku su ɗaura muku na ga ƙaryar iskanci." Wani irin tsalle Zara da ke zaune a jikin Hajja ta buga kamar wadda aka ɗora wa kunama a jiki. Ita kanta Hajja sai da ta yi sak cikin tsoro tana duban Zara da ke faɗin, "A'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Hajiya, wace irin masifa kike ambata da yammacin Juma'an nan?" Ta faɗa idanunta duka a waje. Tafin hannu kawai Hajiya ta saka tana rufe bakinta da shi tana faɗin, "La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna Wuro, kamar wadda ta ce miki tsohuwarki ta mutu, wannan zance ne masifa? Anya Zara?" Ganin yadda ɓacin ranta ya bayyana ya sa ta sassauta nata, ta ƙarasa wajen Hajjan ta zauna tana narke murya. "Ki yi haƙuri Hajiya.
Ba haka nake nufi ba, don Allah ki haƙuri, amma in sha Allah na daina shiga huruminsa. Dama ni ba shiga nake ba, shi ne haka nan ba gaira ba dalili ya matsanta min. Ke ma ai ba jin magana kike ba. Ko don kin ga ina baki kariya. Kamar za ta yi kuka ta ce, ki yi haƙuri da don Allah a bar zancen nan. Na daina in sha Allahu. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta sake ajiyar zuciya. Shi kenan, Allah ya kyauta. Jin haka, don kada ta sake jan wata magana, sai ta miƙe kawai ta yi ɗakinta, a ranta tana juya zancen. Ita ma Hajjan nan wani lokacin wallahi taɓararriya ce. Haka kawai da yammacin ranar Juma'a, daidai sanda ake amsa addu'a, ki faɗi wannan mummunan kalamin, ki sa 'yan amin su amsa. Ita ɗaya ta ƙaraci mitarta cikin ɗaki har ta haƙura. Da magariba za ta gurin mai gadi amso wa Hajja goro da mai gadi ya ce ta zo ta amsa, ta ga ƙofar gidan nasu cike da jama'a. Kusan hakan ba sabon abu ba ne wajensu. Duk randa Aliyu ya sauka a garin, gidansu baya rabo da mutane. Duk da cewa ko baya nan ɗin ba a rasa mabuƙata jifa-jifa masu neman taimako, amma kuma cikarsu ba ta kaiwa yadda take a yanzu. A yanzun ma rabon kayan abincin azumi da alama ya sa ake yi, don ga kwalayen kayan abinci nan kala-kala da ƙananan buhun shinkafa. Taɓe baki ta yi sanda ta ji wani yana zabga addu'a da ko da layin duk da baya wajen, don baya zama a inda ake rabon, sai dai ya wakilta ma'aikatan gidan. Uban tausayi, uban talakawa, unguwan nan dama gundumar nan gaba ɗaya zuciyarka fara tas take, haka ma ayyukanka, Ubangiji ya sa ka fi haka, ya ƙara arziki da ɗaukaka. Green snake under green grass kenan, ta faɗa ƙasa-ƙasa tana sake taɓe baki, tana tsaye tana kallon yadda suke layi suna karɓa cikin farin ciki, don mai gadin shi ma yana can, sai da ya hango ta sannan ya iso yana cewa, ki yi haƙuri uwar masu gida, ban ga zuwanki ba, saƙon Hajiya Hajja ko? Ina can muna rabon aikin alkhairin Haidar. Wannan yaro ya dace, Ubangiji ya kare shi ya sa ya fi haka. Yana faranta ran talakawa, ya faɗa yana cusa kanshi ɗan ɗakinsa, ya ɗauko saƙon ya miƙa mata, ta karɓa ta juya tana sake juyo kalaman yabo daga bakin mutane. Ta sani cewa wani lokacin akan zo ma su Hajja godiya kan wani abu da Aliyun ya yi cikin unguwar, sai dai su amsa don babu wanda ya san ma ya yi ɗin. Kusan haka ɗabi'arsa take, idan zai yi wani abun alkhairin ita kam tana ɗauka kawai shashanci ne irin na mutane, don bata ga alamu a yadda Aliyun yake da baƙar zuciya zai iya wani abin arziki da zai faranta wa wani rai ba. Kamar da wasa kuwa, wata washegarin ta gama wankewa Hajja ƙananun kayanta, ta fito ta falo tana tsaye gaban TV ta ji kamar muryar Hindatu tana magana, da alama yaran gidansu ne da yau gaba ɗaya 'yan mazan da matasan Abba Babba ya raba musu gyaran flowers da farfajiyar gidan, tunda an yi wa wanda yake musu wannan hidimar rasuwa ya tafi ƙauye. Ajiye remote ɗin ta yi tana taɓe hannu cikin mamaki da jin daɗi. Na zanci zancen ki ne kawai fa da kika ce za ki zo. Ita ma tana murmushin ta ce, kin taɓa ganin na saɓa alƙawari? Kai ta girgiza ta ce, ina sara miki ta wannan sashen ai. Sai da ta gabatar mata da ruwa da lemu sannan ta yi wa Hajja magana ta fito suka gaisa. Ba wannan ba ne zuwanta gidan nan. Farko ta taɓa zuwa sau ɗaya, wannan ne na biyu. Hindatun ta jima sosai suna hira don a nan ta ci abincin rana ma. Sannan ta kira Janna, Batula, Nadiya da Farida suka haɗa kira na bai ɗaya. Suka sha hira har zuwa sanda aka yi sallar la'asar. Shiga nan ban ɗakin Zara ɗin ta ɗaura alwala. To za mu ji nan gaba lokacin da aka yi sallar. Za mu dakata a nan, insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba cikin wannan littafi da muke karanto muku.
Na Alƙibla, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta rubuta, muke karanto muku daga nan Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu aka fara sauraron wannan labari namu, to sai a danna mana ƙararrawa. Duk sanda sabon shiri ya zo cikin shirye-shiryenmu, to zai iso gare ku. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.